إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na littafin Umdatul Ahkam. Yau za mu tashi daga babu siwak, babin da yake magana akan aswaki, ko akan ce asiwak abun da ake yin aswaki da shi, sannan kuma asiwak shi karan kansa aswakin kuma, ko yawwa ma'anarsa shine duk wani abun da ake amfani da shi wajen tsaftace baki duka, sawa'un itace ne ko makilin ko abun da ya kama da haka, shine asiwak. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya kara masa yadda, yake cewa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, qala yake cewa, qala ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan kar in tsananta ma al'ummata ba, la amartuhum bisiwak, da na umurce su da yin aswaki inda kulli salatin, a wajen kowace sallah, ma'ana duk sanda za su yi wata sallah to sai sun yi aswaki tukuna, ko yawa. Wata riwayan a kowace alwala, inda kulli wudu'in, ko duk alwalan da mutum zai yi sai ya yi aswaki, ko yawwa. To kene menene abin da ya hana manzon Allah ya umurce mu da mu yi? Saboda kar ya tsananta mana kawai shine, ko kenan sai ya nuna aswakin ba wajibi ba ne, aswakin ba wajibi ba ne, amma yana daga cikin sunnonin annabawa. Sannan kuma in mutum ya yi shi zai yin sa yana da falala ba kaɗan ba, ko yawwa. Nan manzo Allah da yake cewa ummati, al'ummata, kaga malamai suna kasa gidan al'umman manzo Allah gida biyu zuwa uku. Akwai ummatu da'awa, al'umma ta kira. Ummatu da'awa duk mutanen duniya, aljani, ai duk mutanen duniya da aljani duka al'ummar manzo Allah ne, da kafurai da musulmai duka, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, kaga duka al'ummar manzon Allah ne. Sannan akwai ummatul ijaba, wanda suka amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wa'annan da su kansu ne wannan hadisin yake magana. Sannan kuma akwai ummatul tiba'a, su kuma bayan sun amsa manzon Allah suke bin manzon Allah sau da kafa, su ne Ahlus sunna kenan. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin su. To wannan ana magana akan ummatul ijaba ne, ba don kar in tsananta musu ba da na umurce su. Kenan wannan kuma hadisi yana nuna akan cewa duk wani umarni da aka ba da wajibi ne, ko wanda malaman usuli fiqh aslu al'amru lil wujub, in dai aka yi umarni abu wajibi yana hukunta wajibi ne, dole ne, ba a cewa ba dole ba ne sai da wani dalili, ko yawwa. Sai hadisi na gaba, an Huzaifata bin al-Yaman radiyallahu anhu, daga Huzaifa bin al-Yaman Allah ya kara masa yadda, qala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance idza qama min al-layl, idan ya tashi daga bacci, ya shusufahu, yakan goge bakinsa, bisiwaki, da aswaki. Wasu kuma suka ce ya shusu bi ma'ana ya gusulu, yana wanke bakinsa. Wasu kuma suka ce a'a, yana tsarkake bakinsa duka. To duk ma'anonin da za su iya ɗaukawa. Almuhim dai in manzo Allah tashi daga cikin dare yakan ɗauki aswaki ya goge hakoransa, ya goge bakinsa, ko shine ya shusufahu bisiwak, yakan goge bakinsa, yakan tsaftace bakinsa da aswaki in ya tashi cikin dare, ko yawwa. Sai kuma na Aisha ta radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, qala take cewa, tace dakhala Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Abdurrahman dan Abubakar Siddiq ya shigo wajenta, ko dan uwanta kenan, ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya shigo wajenta, ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da bai da lafiya, rashin lafiya na ƙarshe ma kenan, inda take cewa ana mustaniduhu ila sadri, alhali a wannan lokacin ina abun nan ɗinsu, na jinginar da shi zuwa ga kirjina, ma'ana yana kwance akan kafafuwa na a wannan lokacin, shine wa ana mustaniduhu ila sadri, alhali na jingina shi, na kishin gidar da shi zuwa ga kirjina kenan. Wa ma Abdurrahman siwakun ratab, tare da Abdurrahman dan Abubakar yana tare da aswaki wanda yake danye, yastannu bi, wanda yake aswaki da shi. Fa abadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu, sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan aswakin, sai manzon Allah ma'ana ya dinga kallon aswakin dai.
Tunda wannan lokacin kusan ba wani magana ba ke saura, dan mintuna ne kawai ma mintuna ya rige manzo Allah ya bar duniya ko. To sai idan manzo Allah ya bi wannan aswaki, sai ya ta dinga kallon wannan aswaki, shine fa abadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu. Fa akhadtu siwak, sai na karɓi aswakin, fa qabadtuhu, sai na tattauna shi, wa dayyabtuhu, na dadada aswakin, thumma dafa'tuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Tace daga nan sai na mika ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fastanna bihi, sai manzon Allah ya aswaki da shi. Amma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan ahsana minhu, ban taɓa ganin manzon Allah ya yi wani aswaki wanda yake mai kyau irin wannan ba, ban taɓa gani ba. Ko da ɗaya bai taɓa yin irin wani aswaki ya tsaftace baki sai irin wani aswaki irin wannan ba, bai taɓa ba. Amma a da an faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai daɗe ba yana gamawa, yana gama wannan aswakin, rafa ya dausi, ya ɗaga hannunsa, au isu'ahu, ko yasansa. Thumma qala, sai ya ce fi rafiqil a'la thalatha, ko sai ya faɗa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, har zuwa har su uku. Ya faɗi haka su uku, ma'ana a cikin jama'a maɗaukaka, a cikin jama'a maɗaukaka, a cikin jama'a maɗaukaka ko. Thumma qada, daga nan wannan lokaci sai manzo Allah ya cika. Wa kanat taqulu, ta kasance tana cewa mata baina haqinati wa zaqinati, manzo Allah ya rasu tsakanin haqinati wa zaqinati. Asali haqina, wasu daga cikin malamai suna cewa shine ramin da yake kasa makogoro, wasu ce a wanda yake gefen abun nan ɗin nan, gefen makogoro ɗin nan kafin ka faɗa ɗin nan, shine haqina. Zaqina kuma daga azzaqnu shine haɓa ko. To amma ma'ana abin da hadisin yake nufi shine manzon Allah ya mata baina haqinati wa zaqinati, ya rasu tsakanin kirjina da kuma haɓata, ma'ana ina riƙe da shi kenan sanda manzon Allah ya rasu ko. Yawa, wa fi lafzi, a cikin wani lafazi, fara'aituhu yanzuru ilai, sai na ga manzo Allah yana kallon wannan aswaki a madadin fa abaddahu ko basarahu. Wa araftu annahu yuhibbu siwak, sai na gane akan cewa yana son aswaki. Fa qultu, sai na ce mai akhudhu laka, in karbo ma ne, in karbo ma aswakin ne? Fa ashara bil asi, sai manzo Allah ya nuna da kansa an na'am, eh, ma'ana ki an so mun kenan. Hadha lafzul Bukhari wal Muslim nahwahu duka ko. Yawa, to wannan ita ce sunnar ƙarshe wanda aka samu wajen manzon Allah, saboda yana gama wannan sunnan nan shikenan ya rabu da duniya gaba ɗaya, ta magana ko ta aiki. Ƙarshen sunnan da aka samu wajen manzon Allah a lokacin da yake raye shine wannan hadisin nan kenan. Yawa, yanzu in aka tambayi mutum wani sunna ce, wani hadisi ne na ƙarshe wanda aka samu wajen manzon Allah, shine na aswaki, saboda muhimmancin aswaki. Sannan sai hadisi na gaba, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala, yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yastaku bisiwaki ratabi, alhali yana yin aswaki ko bisiwakin, da wani aswaki ratabin danye. Da haka an fi son aswaki ya zamanto danye idan ya zamanto ba azumi mutum yake yi ba. Qala, yake cewa tarafu siwaka ala lisani, gefen aswakin yana kan harshen sa, wa huwa yaqulu, yana cewa o o, ma'ana wannan yana magana akan cewa yanda yanayin yanda aswakin ya kasance kenan ko. Wasiwaku fi fihi, wasiwaku fi fihi, aswakin yana a bakinsa ko. Ka annahu yatahawwa, kamar yana kakalo amai ko, kamar amai ne, kamar yana a takalluf fil kai, shine ya tahawwa, kamar yana kakalo amai, kamar zai amai yanayin yanda yake aswakin ko. To wannan shine za mu tsaya a cikin wannan tarjaman babin nan. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.